الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, korewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin ƙofa, Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, wanda take cikin wannan gari ta Zaria kuma jihar Kaduna kuma a Najeriya. Kuma kamar kullun gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahtab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul Ma'ida. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 96. Yau Juma'a, kirgan watan Musulunci 26 ga watan Safar, jira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1444. Za mu matashiya da farkon aya ta 97, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
To bayan Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi mana bayani kan ladubba na aikin haji, shine banda farauta, na wanda ya ɗaura harami ba zai yi farauta ba, musamman farauta na naman da ke tudu, ke rayuwa a tudu. Kuma mun ji an halasta mana yin farautan namomin ruwa. Shi kuma Allah ya ce ya yi haka ne domin ya zama abin jin daɗinmu kuma da matafiya. To shine sai Allah subhanahu ta'ala ya ɗora da bayani akan babban ɗaki, shine Ka'aba. Domin duk wani ɗaki da yake doron ƙasa babu mai darajarsa. Ahabbu biladi ila Allah masajidaha. Inda Allah ya fi so a cikin gari shine masallatai. Wa abghadu biladi ila Allah aswaquha, inda Allah ya fi kuma kasuwanni. Kuma ana maganar masallaci, Ka'aba shine shugaban masallatai gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ja'alallahu al-ka'bata baital haram qiyaman linnas. Allah ya ce ya sanya Ka'aba da zamo ɗaki mai ma'ana. Allah ya sanya Ka'aba wanda ake mata laƙabi da ɗaki mai alfarma. Allah ya sanya ta ƙiyaman linnasi domin ta zamo abin nagarta ga mutane. Ma'ana matuƙar aka ce Ka'aba tana nan tana tsaye, ana kuma ibada a ciki, To al'umma ba su da matsala. Ba su da matsala abin da ke da alaƙa da addininsu. Ba su da matsala da abin da yake da alaƙa da duniyarsu. Matuƙar Ka'aba tana tsaye ana ibada a ciki, to al'amuran mutane ba zai lalace ba. Shi yasa mako ga Allah sai ya ce ja'alallahu al-ka'abata baital harami qiyaman linnas. Sai aka ce mutane gaba ɗaya. Ilimin gane wannan da kyau, matuƙar ana tsaye, Ka'aba tana tsaye ana ibada a ciki, to al'amuran mutane ba zai lalace ba, al'amarinsu na addini. Domin ko sallah muka zo yi, ai ƙiblan mu kenan, ko ba haka ba? Ai Ka'aba ce. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah subhanahu wataala sai ya umurce shi a wani lokaci cewa ya kalli Baitul Maqdisa. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi watanni 16 zuwa 18. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya leka zuciyarsa, sai ga manzansa ya fi son ya kalli Ka'aba. Shine Suratul Baqara tace qad nara taqallub wajhika fis sama.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها.
Na'am.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Allah ya ce qad nara taqallub wajhika fis sama. Allah ya ce hakika muna ganin jujjuyawan zuciyarka a cikin sama. Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Da sannu za mu jiyo da kai zuwa ga alƙiblan da ka fi yarda da ita. Ita ce me? Ita ce Ka'aba. Kila mun gane wannan da kyau. Duk wani mummuni in zai sallah, in bai kalli ƙibla ba, bai da sallah. Kaga ta zama jagora ashe akan al'amarin addini ma gaba ɗaya. Kila mun gane wannan da kyau. Wanda suke cikin masallaci sai ya zama ƙiblansu Ka'aba. Wanda suke garin Makka ƙiblansu masallaci. Wanda suke wajen Makka sai ya zama ƙiblansu mene? Jiha. Kamar mu nan jiha muke kallo. Ilimin gane wannan da kyau. Kar a zo a ce a'a sai kin karkace, a'a. Yau a wurin sallah za a ga muna samu wannan matsalolin, wasu masallatan sai ga an karkatar da su. Wani sa a gina su a saitin inda rana take me take fitowa. Kun wahalar da kanku. Kila mun gane wannan da kyau. Jiha aka ce mu kalla. Yaya jiha, wani jiha Ka'aba take gata? Aka tsaye da sahu shikenan. Da za ka ko a masallacin da za a ga muna da wannan mai ta shan surutu. Shi ai za a ga sahun cikin masallaci daban, sahun wa'inda suke waje mai daban. Saboda ita masallacin kun kalle ta za ku ganta ta ɗan wani karkacewa. To ya danganta ne da aka zo ginawa. Waɗanda suka yi ƙoƙarin wurin tsaye da ƙibla ɗin, Allah ya saka musu alheri. Amma idan yanzu ne ba haka za mu yi ba. In yanzu ne miƙar da ita za mu yi lafiya lau. Domin jiha aka ce a kalla. Kuma za ku iya gane wannan ai. In ka ce za ka bi wannan ne, to za ka ruguza sallan mutane da yawa. Yanzu inda za mu yi sahu a masallacin nan, a ce sahun ne ya tafi har bangon layi, to sai kaga wanda suke can ƙarshe su kuma ba inda muke kallo suke kallo. To me yasa? Saboda jiha suke kallo, kuma sallar su ta yi me ta yi. Kila mun gano wannan da kyau. Sai Ka'aba sai ta zamo jagora ce wurin sallah, ita ake kallo. Kun gano wannan da kyau ko? Haka kuma Ka'aba sai ta zamo jagora ce wurin al'amarin duniya. Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi.
وجعلنا البيت مثابة للناس وأمنا.
Na'am.
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi, ka tuna lokacin da muka sanya wannan ɗaki ya zama abin bege ga mutane. Duk wani mutumin kirki sai ya je yana son Maka. In kika ji wani na sukan Maka, mutumin banza ne. In kika ji tana sukan Maka, mutumiyar banza ne. Irin Allah, Maka ta haɗa abubuwa da yawa, mahaifin manzan Allah ne ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Mahaifan manzan Allah, ai ko shi ai mai kara. Ko ba haka ba ne ba? Ai duk mutumin kirki, garin mutumin kirki nagartacce babban mutum. To za ku ga garin da yake ciki, garin da ya fito tana da kima a wurin mutane. Kila mun gane. Amma wani sai ya ji ba inda yake suka sai Maka, ya ce wahabiyawa ne, ya ce mutanen banza ne. Kuma wallahi duk wanda ga yana sukan Maka sai ga yana da gurbataccen aqida. Yan bid'a a wani lokaci suna sukan Maka. Zunubin Maka a wurin su shine ba a bid'a, ba a wazifa. Kila mun gane. Ya ce ai da ya je Maka ya ga ana wazifa, aka ce, ya ce amma a cikin gida aka yi, na ce ashe ‘yan banza suke yi. Su fito sarari mana su yanda ake sallah. Ko ba haka ba ne ba? Kaga wannan yana nuna maka ai. Duk wani gurbataccen addini wallahi ba za a gan shi a Maka ba. Nawa ne da sun je aikin Maka sun dawo sai ya zama ahli sunna. Ga sunan da yawa. Sai ga in yana da kaifi yana da zafi sai ya sauka. Saboda ko ina dai addini ya samu matsala banda Maka da Madina. Allah sai ya ba da kariya a nan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Akwai wani mutum a cikin garin nan mai kuɗi, yana yin ma wancan ɓangaren hidima wurin kashe ma bidiyoyi kuɗi. Kawai ne ya je aikin Maka. Yana zuwa aikin Maka ya ga yadda ake ibada a Maka, ya ga irin yadda ahli suna suke ibada ne a Najeriya. Yaga ana ziga shi yana faɗa da su. Gashi kuma aka yi sa'a yana da sarauta. Yana dawowa, wallahi a ƙofar gidansa kawai sai ya shata masallacin Juma'a. Ya shiru ya bakam yana ta gini. Yana gamawa ya kira ta shuhuri inda Allahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 في إن عدة الشهور عند الله
Shahra. 12 shahra.
12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
Na'am.
منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi, lalle kwanukan watanni a wurin Allah 12 shaharan, Allah ya ce watanni 12 fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Tsarin Allah watanni 12 ciki za mu rayu. Allah ya ce zalika ad-dinul Qayyim inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai Allah ya ce minha arba'atu hurum, ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce watanni masu alfarma guda uku a jere suke. Na farko Zulqa'da, na biyu Zulhajji, na uku Al-Muharram. Da Zulqa'da da Zulhajji suna cikin watannin aikin haji. Al-Muharram kuma fa wata ne na tafiye-tafiye. To sai Allah ya sanya wa'annan watanni masu alfarma ba za a yi yaki ba. Guda uku suna jere. Guda ɗaya fa shine Rajab. Shi ma wata ne mai alfarma. Saboda su sun shahara da yaƙoƙa. To Allah gwani sai ya sanya datsi a watanni 14, ya ce ba za a yaƙi, a watanni 4 ba za a yaƙi. Kuma wannan tun a jahiliya ba sa yaƙi.
Da haka in akwai adawa da wannan kabila, watan yana shiga sai ta wufce, ta saki jikinta. Ba yaƙi ba talauci ta yawaita ne, ba wani abu saboda haka ba. Mafi girma shine rashin zaman lafiya, tashin hankali, damuwa. Kuma wannan shine algazwatul fikri, yaƙin tunani, yaƙin tunani. Saboda in ana zaune lafiya, basira ta fi motsawa. Kila mun gane wannan da kyau. Sai Allah ya ce to ya sanya wayannan watanni masu alfarma su zama su ma abin tsayuwa ne ga mutane wurin addininsu da wurin duniyarsu kuma. Allah ya ce sannan walal hadaya, sannan kuma Allah ya sanya hadaya ita ma ta zama abin tsayuwa ne da addini da duniya. In an ce dabbobin hadaya shine raƙuma, dabbobin hadaya shanu, dabbobin hadaya su ne ainihin tumakai. Duwaina ana hadaya da su. To mecece maslaha ta ainihin addini? Shine cikin ibadu, ibadu sun kaskashe. Akwai ibada badaniya, shine kaman sallah, akwai ibada maliya kaman yanka. Kila mun gane, yanka babban ibada ne. Allah subhanahu wataala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahaya.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Na'am.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce qul inna salati, kace lalle sallata wace, wa nusuki, haka ma yanka, wa mahaya, sannan rayuwa, Allah ya ce wa mamati, haka ma mutuwa, lillahi rabbil alamin, Allah ne ubangijin talikai. Yanka babban ibada ne. Allah ya ce sai ya sanya hadaya ta zamo abin tsayuwa da addini, sannan abin tsayuwa ga duniya kuma, saboda ai za a yanka. In aka yanka za a ci naman ko ba za a ci ba? Kaga akwai maslahar duniya. Sannan fatun kuma za a yi takalma, za a sarrafa su, kaga akwai maslahar duniya. Allah ya ce duk wannan shi yayi wannan. Kila mun gano wannan. Allah ya ce wal qala'ida, sannan da ratayen hadaya kuma. An ce qala'id shine wani igiya da ake rataya ma dabban hadaya, ta yadda duk wanda ya ganta zai ga wannan dabba ce mai alfarma, za a kama ta ba za a sace ta ba. Sai ga a lokacin ga mutum yana matuƙar jin yunwa, yunwa ta kai ga 'ya'yan yana cin ganyen icce, fatan shi ta yi koriya shatab, amma wallahi ba zai kama wannan dabban ba, saboda tana da rataye, wannan dabba ce wanda za a yi ibada da ita. Wannan yana nuna maka ashe kullun sha'air na addini ana son bayyanar da shi, bayyanar da sha'air, domin duk alam ne na addini. Shi yasa sai ga Allah ya fitar da wasu abu na zahiri. Amma mu yanzu abun bakin ciki, sai ga mutum wai cikin abin da yake baki yake damuwa, abun kunya gare shi shine ya fitar da sha'air na musulunci. In za a yi sha'ani na 'yan boko, za a yi sha'ani na mala'u, kina gani yanzu abun kunya ne ki sa hijabi ki je, abun kunya ne. Wallahi ba lalace wanda ta kai wannan. Kila mun gane me yasa tana ganin in te wannan shiga kamar abun kunya ne, ko ƙawayenta ita ga shigan da za su yi, ita tana ganin in te shigan Allah abun kunya ne. A'a, sha'air na addini bayyanar da shi ake yi. Shi yasa ga nan muka bar sha'air na banza, ga sunan su suka fi yawaita. Ga nan kullun tarbiyya na lalacewa. Yaranmu ne sha'air ɗin banza shike kansu. In kaga askin da matashi yayi, ɗanki ne, amma sai kiga askin banza ne. Sha'air ne na banza, can ya kwaikwaya, sun bayyanar ya ɗauka. Wani ɗinkin na banza, sun bayyanar ya ɗauka. Kila mun gano wannan da kyau. Shi sa dole sai mun dawo mun canza. A social media yanda mutanen banza suke cin karensu ba babbaka, mu ma mutanen kirki mu ci karenmu ba babbaka. Kila mun gane. Yanda gashi zai je yayi hoto a wani gida ya samu background, ke kuma da kin zo masallaci ki harba naki. Me yasa kowane tsuntsu ya kukan gidansu? Sai an dawo ana wannan.
Sha'ani ke ma a gidanki a ga kun bulbula, kowa ya ce za a yi ankon tunamin zannuwa, ki ce ankon hijabi. Wallahi sai kin ga wurin yayi saiti. Alal aqalli duk yar banza ba za ta zo ba. Saboda alama ne na gane mai mummuni, alama ne na gane mutumin kirki. Ko ba haka ba ne ba? Duk da haka kuke ganin abubuwa suka lalace. Mai mummunan aƙida, mai zagin Abubakar, mai zagin Umar, mai zagin Usman, mai tsine mana na Aisha, haka zai banjo akan kwalta. Baya shayi. A ida bai da kyan kallo, amma bai ji kunya ba. Sai kai da kake da kyan kallo ka samo asali aƙidarka. Aƙidarki ya samo asali. Kila mun gano wannan da kyau. Gashi Allah na cewa wa man yu'azzim sha'airallahi.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi, duk wanda ya girmama shari'o'in Allah, fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce wannan, ki ji shari'ar Allah na burge ki, ki ga mai hijabi ta baki sha'awa, mai niqabi ta baki sha'awa, mahaddaci a Qur'ani ta baki sha'awa, mai kula da sallah ta baki sha'awa, mai sadar da zumunci ta baki sha'awa, mai sadaka ta baki sha'awa. Allah ya ce fa inna min taqwal qulub, wannan yana daga cikin takawan zuciya wallahi. In to kika ji kina jin haushin su, wallahi baki da takawa a zuciya. To da kin rasa takawa kuma komai ya lalace. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya faɗa. Allah ya ce walal qala'ida. Allah ya ce zalika, dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya shar'anta, ya sanya Ka'aba ta zamo ainihin tsayuwa ga addinin mutane da ainihin duniyarsu. Dalilin da yasa Allah ya yi wannan, ya sanya watanni masu alfarma zamo masu tsayuwa ga addinin mutane da duniyarsu, ya sanya hadaya, ya sanya ratayen hadaya. Allah ya ce li ta'lamu, domin ku san annallaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ubangiji subhanahu wataala ya san abin da ke cikin sammai da ƙasa. Komai Allah ya sani. Abin da ke cikin sama ta ɗaya Allah ya sani, duk da ke gashi ya ɓoye miki. Sama ta biyu Allah ya sani, ke gashi ya ɓoye miki. Sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk abin da ke ciki Allah ya sani. Abin da ke cikin ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ke ƙasan da kike kai ta ɗaya ba dukkan abin da ke kan ƙasan kike da ilimin sa ba, amma shi Allah subhanahu ta'ala ya sani. Domin ya ce wa anna Allah qad akhata bi kulli shay'in ilma.
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah ya ce wa anna Allah qad akhata bi kulli shay'in ilma, lalle Ubangiji subhanahu ta'ala ilimin shi ya gewaye dukkan komai. In kin san wannan, ashe saban Allah ba naki ba, inda Allah yana kallon ki ai. Ilimin gane wannan da kyau. Yasa duk wanda yake zai ɓoye ma mutane sanda zai saba ma Allah, amma sanda yake shi kadai zai saki jiki ya saba ma Allah, kaman yana ruguje siffan Allah ne. Domin cikin siffofin Allah akwai mai albasiru, mai gani, ko ba haka ba ne ba? Cikin siffofin Allah akwai as-sami'u, mai ji. Cikin siffofin Allah akwai al-alimu, mai masani. Ba wani abin da ya buyan ma Allah. In kowa ta gane wannan, an zauna lafiya, shine full security. Yasa hatta manyan ƙasa kullum abin da muke nuna musu shine a koma a nuna ma mutane Allah. Amma in ba a nuna mutane Allah ba, to jira ki gani. Wannan duniyar haka za a yi ta tafiya. Sai dai ke ki koma kawai ki dawo. Wa iyaka, in dai fannin lahira ne, wa iyaka ki iya da kanki. Amma a wannan yanayin wallahi ko wasu sun zo, galibi mu a Najeriya yanzu ana ganin bari wannan gwamnatin ta zo ne, in wata ta zo ne za ta gyara. Ba za ta gyara ba, asali ba ɗauko hanyar gyaran ba. Sai dai a samu relief. Ai ba yau ake za a gyara ba. Kai har yanzu ɗan Najeriya baka gane har yanzu gyaran ya gagara ba. Shekara nawa ana ta bugawa. Hanyar gyaran a sarari ne, za a fara tun daga primary level ne. Tun daga primary level. Ya zama malami mai daraja mai tsada shine wanda shine malamin Arabiya, wanda kuma shine mafi wulakanci, shine mafi kaskanci. Yanzu ma kura ta yi lafiya, ana samun yara matasa Amma da sai an samu wani tsoho bakin shi duk goro, ya ce to wannan shine Arabic teacher. Ilimin gani. Kuma darasin shi ba za a yi a farko ba, sai gab da tashi, hankalin yara ya tashi, yana ina? Yana gida. Tun safe me yayi aikin shi shine a bashi bulala, wanda suka makara ya dinga zane su. Da safe yayi bakin jini, yayi bakin jini, sannan kuma an sa darasin shi lokacin da yunwa ta motsa mutane. To da sun shigo sai su ji haushin shi. Daga haka ne da yawa suka taso ba sa sha'awan addini. Algazwatul fikr. To shikenan, da an koma kana jin haushin malamin addini, ka samu matsala. Tun anan kasan ta fara jirkicewa. A kasan za ta gyaru ne, shikenan malami mai daraja shine malamin Arabiya. Darasin da za a fara ƙarfe 8 Qur'ani, in an gama tauhidi, in an gama fiqh. To kin ji wata ta ce wai kaga ba zai yi ba kenan, ko ba haka bane ba? Sai can irin rana ta raba, sai a ce to a fito da yanzu abin da za a yi turanci. Yanzu a fara turanci, wallahi sai an fi ganewa. Wallahi yaran ma sai sun fi ganewa. An nuna musu muhimmanci. In ka zo sakandare haka, babban abin da yaro zai rinka target shine ya ci tauhidi, ya ci fiqihu, ya samu qur'ani. Aha, in an zo ne ko da waye, babban abin da target ɗinsa kenan. To shikenan, yanzu janibin Allah ke da muhimmanci, sai Allah ya kawo cikakken security. Kila mun gano wannan da kyau. Yaron ki baki da matsala, kina nan baki nan ba za ki je ya ɗauka ba. Kila mun gane, kin fita tare da ita, baki fita tare da ita ba, ba za ta jawo miki magana ba. Dan yanzu ta san Allah yana me, yana kallanta. In ke ba kya ganin ta, Allah yana kallanta. Kila mun gane wannan da kyau. Amma ba shi ke kasan ba, shi sa ga ba za a samu security ba. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda kowa ya keɓe, ya ga mutane ba sa ganin shi, zai kafta abin da ya ga dama. Alhali shi Ubangiji subhanahu wataala, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Huwa alladhi yusawwirukum.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Ubangiji subhanahu wataala ba abin da ke boyen masa na wani abu ƙarami ko babba a ƙasa ko a sama. Ba abin da ya ɓoye ma Allah. To ki san wannan, danki ya san wannan, ai an huta. Wallabi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifa yadda ya so. La ilaha illa huwal azizul hakim, shine wanda babu muta da gaskiya sai Allah mabuwayi mai hikima. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce abin da yasa yayi haka, ya alamu anna Allah, domin cewa ya alamu, domin su san anna Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah ya sa abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Ubangiji subhanahu wataala ga dukkan komai masani, ba abin da ya ɓoye ma Allah. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ilamu, Allah ya ce ku sani fa, anna Allah shadidul iqab, lalle Ubangiji mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba mishi. Wa anna Allah ghafurur rahim, sannan Allah mai gafara ne mai rahama. Kila mun gane, ga wanda ya bi Allah sai Allah ya tausaya masa. Kusan wannan wanda zaki saba ma Allah, to ki kallo fa, ki kalli fa tattalin saban da Allah ya tattala ma mai wannan saba. Kila mun gane, shi yasa wannan tana da cikin ayoyin da al'umma ban fahimce ta ba, sai mu ringa ɗaukan ɓangare ɗaya mu saki ɓangare, sai ta kafta tsiyanta, sai shi ai Allah gafurur rahimu ne. Haka ne ko ba haka ne ba? To ɗaya ɓangaren fa, wanda ya tafka tsiya Allah ya ce shadidul iqab, wanda ya bi Allah, Allah ya ce mene? Gafurur rahim. To kuma hankalin da Allah, idan ta tafka tsiya za ta karanta Allah gafurur rahimu ne ko shadidul iqab za ta karanta? Shadidul iqab za ta karanta. Kila mun gano wannan da kyau. Amma sai ta kalli faɗin rahaman Allah, sai kuma ta tafka tsiya. Sai ya zama a nan tsokalan Allah ne. Irin wa'innan gasu nan da yawa. Wani wurin Allah ya ce nabbil ibad anni.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Sannan
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, Allah ya ce ka ba bayina labari. Anni ana al-ghafurur rahim, ni mai gafara ne mai rahama. Allah ya ce ma annabi ya faɗa, ya gaya ma bayinsa. Ka gaya ma bayina ni mai gafara ne mai rahama. Sannan wa anna azabi, lalle azaba na huwal azabun alim, kuma azaba ne mai radadi. Kaga duka biyun aka ce annabi ya me ya faɗa. Ilimin gano wannan da kyau jama'a. Shi yasa kullun karki rinka kallon kankantar sabo. Ki kalli wa zaki saba ma. Wa zaki saba ma. To amma yanzu irin wannan kallon faɗin gafaran da rahama, shi yasa ga an maida Allah abokin wasa. Ko ba haka ba? Mushriki ya shirkansa, wai shi Allah gafurur rahim. Ko ba haka ba? Mazinaci ya zinansa, shi Allah gafurur rahim. Shi sa ba a shayi. Yanda ba a shayi wurin ibada, ba kunya, haka yin saban Allah. Gaba ɗaya kunya ya rabu da mutane. Domin duk sanda kika ga ana sabo ba shayi, ba cin kunya, al'umma ba su da kunyan Allah ne. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Baka jin kunya ka aikata abin da ka so. Ina gani sati da ya wuce abin da ya faru a jihar Zamfara, a tsakiyar kasuwa. Tsakiyar kasuwa. Mace da namiji a tsakiyar kasuwa suka zo suka kwanta suka yi zina. Kowa na kallon su. Idan an yi sa 'yan Hizba sun kama su. Kuma aka yi fira da su, duk suka yi bayani. Ban ji ba. To kaji wata mata ce an yi a Zariya. Ku saurara. Ba fitinan da ta kai wannan. Yadda ba a jin kunyan saba ma Allah, shi yasa shi ma Allah yake jefo mana bala'o'a ta ko'ina. A saurara. Kun ga wannan an kai matuƙa. Ku ko lura yadda Allah subhanahu wataala ya dinga kare ma hatta su mazinatan mutunci. Sai an samu shaidu huɗu. Yanzu suna cewa sun hutar da shaidu. Sun hutar da shaidu. Kila mun gane wannan da kyau jama'a. Daga lokacin da al'umma ba sa jin tsoron azaban Allah, to shikenan, shi kuma Ubangiji subhanahu wataala daga wannan lokacin za ku ga yana jefo musu fitintunu daga wannan sai wannan. Domin Yahudawa ai abin da ya kai ga Allah ya dinga jefa musu azaba kenan. A turo musu wannan, maimakon su canza sai su ƙara ƙeƙashewa. A turo musu wannan sai a sake. Tun an ci gaba da haka, yanzu ba ana kidnapping ba, ba abin da muka fi jin tsoro, muka fi firgici da razani shine kidnapping ba. Wallahi an ci gaba abin da zai zo ya fi wannan. Wallahi ya fi wannan. Domin Banu Isra'ila da Allah ya yi musu ba su ji ba, Allah ya ce wa ma nurihim min ayatin illa
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Allah ya ce wa ma nurihim min ayatin, ba mu nuna musu wata aya ba. A zo musu da ita su ƙeƙashe, illa hiya akbaru min ukhtiha, ba ce an zo musu da wanda tafi wannan girma. Daga wannan sai a auno musu wannan, daga wannan sai wannan. Isa kullun addu'a muke yi. Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kaka kama mu da aikin wawayen cikin mu. Wannan addu'an da za mu ta yi kenan.
Yasa Allah ya faɗa, ilamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne, wa annallaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Sai kuma ya ce:
ما على الرسول إلا البلاغ.
Na'am.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce ma alar rasuli illa albalag. Allah ya ce ba wani abu ke kan manzo ba illa albalag, face isarwa. Indai alaƙan manzo da mutane ne, to matsayin manzon Allah shine ya isar da saƙon Allah. Ilimin gano wannan da kyau, shi yasa ba tilas. Babu tilas. Matsayinsa kenan ya zama mai isar da saƙon Allah. Kuma ba ce tilasta ki ba, tankwara zuciyan yana wajen waye? Yana wurin Allah. Yasa wurin Allah subhanahu wataala ya ce laisa alayka hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من شيء.
Allah ya ce laisa alayka hudahum. Allah ya ce shiriyar su ba shi a hannunka. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah ke shiryatar da wanda ya so. Shiriya tana hannun waye? Tana wurin Allah. Wani wurin Allah ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir.
فذكر إنما أنت مذكر.
Je ka.
لست عليهم بمسيطر.
Na'am.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Allah ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir, kai gargaɗi, kai matsayinka mai gargaɗi ne kawai. Lasta alaihim bi musaidir, baka zama mai tilasci ba. Tilastawa, tankwara zuciya ba shi a hannun maza Allah. Da da shi a hannun shi da Abu Talib ya musulunta. Lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafar, sai wanda ya juya baya kafirta. Fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Allah ya ce zai masa azaba, azaba mai girma. Kila mun gane wannan da kyau. Kenan menene nake so mu gane shine matsayin manzon Allah isarwa. Da Allah ya so to da duk duniya za a yi imani, amma da bai so ba sai ya tsara wasu su yi a mashi'arsa, wasu kafirci a mashi'arsa, duka ganin damarsa ne. Kila mun gane. Shi sa Anuru ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Na'am.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da wa'inda suke kan ƙasa gaba ɗaya sai sun imani. Wallahi da Allah ya so to ba za a yi kafiri ko ɗaya a duniyar nan ba. Ya Allah ya ce manzo Allah afa anta tukrihun nas, yanzu kai zaka tilasta ma mutane hatta yakunu mu'minina, har sai sun yi imani? Kai zaka tilasta ma mutane? Kenan tankwara zuciya ba shi a hannun manzo Allah, yana wajen waye? Allah. Isa duk wanda ta ganta da imani ta ce alhamdulillah, domin kyautan waye? Kyautan Allah, kyautan Allah. Ki ganki da imani, mahaifiyarki da imani, babanki da imani, ƴaƴanki da imani, danginki duk mummunai, ma ajmala hada. Sai ya kalli ta wannan babin, Allah yayi mana ni'iman da wasu sahabbai ma ba samu wannan ba. Da wani sahabin sai ya ga shi kadai ne mummuni, duk dangin su ba haka ba. Wani sahabin sai ya ga shi ne mummuni, amma me mahaifiyarsa ba mummuna ba. Wani za a ga mahaifin shi ba mummuni ba, amma ke Allah ya yi ki. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa mafi girman ni'ima shine ni'imar musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah da ka ni'imta mu da musulunci Allah. Ba din ka sa mana hannu ba Allah, da ba mu zama musulmai ba. Shi yasa Allah ya faɗa ma ala rasuli illa al balagh. Allah ya ce ba wani abu ne ba ke kan manzo na alakan shi da mutane sai isarwa. Amma alakan shi da Allah fa akwai abin da Allah ya dora mashi. Ya dora mishi sallah, ya dora masa azumi, ya dora masa zakka, ya dora masa haji. Wannan kuma na manzan Allah ne. Kila mun gano wannan da kyau.
Alaƙanki da manzan Allah, an ce ki girmama shi, an ce ki bi shi, an ce ki masa salati. Wannan Allah ne ya ce ki, in kika yi matsayinsa ibada. Amma abinda ba wannan ba, shikenan. Yasa sai ki ringa ganin wanda ba su fahimci haka ba, sai ki ga wasu abubuwa suna ɗaukan manzan Allah sai su bai siffan Allah. Ina ji wani mabaraci yana cewa dan sallan ku ga ya Rasulullahi. Shi a wurin shi yanzu sallan da ake ana ma waye? Ana ma manzan Allah. Dan salatin ku da ya Rasulullahi, nace na ruwanka da salati na ga ya Rasulullahi? Kai dai kai baranka kawai a baka abincin za a mai in za a baka. Yanzu wannan me yake nuna miki? Yana nuna miki malaman da suke koyar da su ba su da tauhidi, ba su da shi. In suna da shi ba za a samu wannan ba. In yazo zai yi bara ne a bashi saboda Allah. Kila mun gane. Dan kaunanku da ya Rasulullahi, ina ruwanka? Dan sallanku da ya Rasulullahi, ina ruwanka da sallah? An ga ma ya Rasulullahi ake masalla? Sallawa ake ma? Allah ake ma. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Isa duk irin waɗanda suke ɗiban ƴaƴayensu kai su irin waɗannan wuraren, da zaran sun dawo za su dawo ba aƙida ne. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Saboda haka alaƙan manzon Allah da Allah bayan ya isar da sako, to akwai ibadu da Allah ya ɗora masa. Shine ma'anan abduhu ɗin da Allah ke cewa. Ma'ana an ɗora mishi ibada yanda ke ma aka ɗora miki. Amma bambancin shi da ke, shi ɗin nan manzon Allah ne. Kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah ya ce kul inna ma ana basharun mithlukum, kace ni mutum ne misalin, amma bambanci na da ku fa yuha ilayya, ni ana min wahayi. Annama ilahukum ilahu wahida, abin bautan ku abin bauta ne ɗaya. Kila mun gane, amma manzon Allah mutum ne irin ki, mutum ne irin ka. Algafar malan ka faɗa. Yaya mithiliyan yake? Shine yanda Allah ya halitta shi da uwa da uba, ta wasu dan uwa da uba, ke kai ma ta uwa da uba ne. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yana cin abinci, kai ma kana cin abinci. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yana bacci, kai ma kana bacci. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yayi aure, kai ma kana aure. Ya mithiliyan yake? Yanda Allah ya halitta shi yana son yaya, kai ma kana son yaya. Ya mithliyan yake? Yadda Allah ya sanya mashi zai iya shan wuya ya koka, kai ma zaka iya shan wuya ka koka. Amma in aka zo wurin isar da sako kuma fa yuha ilayya, ana mashi wahayi. In kin gane wannan ka huta. Kila mun gane wannan da kyau, dan akwai wanda suke ganin ba za a ce manzon Allah mutum ba. Za a ce ba. To me kake so mu ce mishi? Mu ce mai aljani? To ai ko kai ka fa aljani. Mu ce mishi mala'ika? To ai mutum ya fi mala'ika. Mu ce mishi Allah? To in ya zama Allah, ai mamashi ta zama Allah. Mahaifin shi ya zama wa? Ƴaƴan shi sun zama wa? Sahabbansa sun zama wa? To wannan cabalbalin ci abin da ina za mu kai? Ina mun gane. Amma in ya tsaya a bawa fa, yana nan a bawan Allah. Ina nan a bawan Allah, matsayinsa kenan. Inna ma ana Abdullah faqulu Abdullahi wa rasul. Ni bawan Allah ne, ce ni bawan Allah ne manzansa, haka manzan Allah ya faɗa. Shi yasa Allah ya faɗa ma Allah rasul illa al balag wallahu ya'lamu, Allah shine mafi sani. Wallahu ya'lamu ma tubduna, Allah ya san abin da kuka bayyanar, wa ma taktumuna, da abin da kuka ɓoye. Abin da kuka bayyanar kenan. Wannan yana nuna maka ashe dan adam wurin yadda yake rayuwa, yana rayuwa kashi biyu ne. Akwai abin da yana iya bayyanar da shi, alaƙar shi da Allah, alaƙar shi da mutane. Akwai abin da yake ɓoyewa, alaƙar shi da Allah kuma alaƙar shi da wa? Da mutane. Kila mun gano wannan da kyau. Yasa malamai suke cewa wai shin da mutum ya bayyana da ibada da ya ɓoye ibada fa, wanne yafi? Malamai suka ce ya danganta. Idan mutum ya bayyanar ne don ya koyar da wasu, don ya zamo ai koyi da shi, abu ne mai kyau. Idan kuma ya ga idan ya bayyanar riya za ta lulluɓe shi, to ya ɓoye shi yafi. Amma dai duka da ɓoyewa da bayyanarwa, Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تبدوه يعلمه الله.
Yuhasibukum bihi Allah.
يحاسبكم به الله.
Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum, in kuka bayyana da abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, sai ya ce me? Yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabinsa. Saboda ka da bayyanarwa da boyewa, abin da ake so shine mutum ya nufi Allah. To Allah ya san abin da kuka bayyanar, ya san abin da kuka ɓoye. Kai wallahi ba wanda kuka bayyana kuka ɓoye ba, wanda yake ɗarɗar ma Allah ya sani. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafs.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Sai ya ce
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa mu muka halicci mutum, wa na'lamu, Allah ya ce muna sani, ma tuwaswisu bihi nafs, abin da zuciyarsa take ɗarɗar, zan yi ko ba zan yi ba, Allah ya sani. Sai muke hisabi. Ki sa a cikin zuciyarki, bari in cutar da wanci, Allah sai ya tambaye ki wannan kudirin da kika yi. Barin amfanar da wance, in bata ko kan bata, sai Allah ya tambaye ki. Sakan minti. Kisa babu hadari irin amalin kalbiya, aikin zuciya. In mutum ya kudurce mummuna, Allah yana ne yana kallon shi da shi. Kisa ke ganin wani sai ya ga bukatarsa ba ta biya a duniya, da ya motsa Allah ya blocking din shi, saboda Allah yana duba zuciyarsa ba kyau. Wani kuma sai ki ga da ya motsa sai Allah ya bashi nasara, saboda Allah ya ga zuciyarsa da kyau. Shi sa ku gyara zuciyarku, ku cire hasada, ku cire munafunci, ku cire mugunta, ku cire keta, duk wata damuwa ku cire. Da wane cire, ki koma ki tsarkake zuciyanki. In dai duniya ne din ki rasa wata ta samu, alhamdulillah. Lahira ki rasa wata ta samu shine abin damuwa. Domin duk yanzu abin da yasa muka jefa fitintunu a cikin zuciyarmu shine samun duniya. Wane ya samu ya fi nawa, wane ya samu ban samu ba, duk shine shi ya kurkuta mu, shi yasa al'amuran mu duk ya tsaya, kullun ci baya, kullun rayuwan da gari ya waye sai ki gajiya ta fi yau. Wallahi ba wani abu ne abin da ke da alaka da zuciyar jama'a. Wani alimu me ma tuwaswisu bihi nafs. Sai Allah ya ce wa nahna aqrabu ilayhi, mu muka fi kusanci gare shi, min hablil warid, fiye da me? Fiye da jijiyar laka. Allah ya fi kusa da ke fiye da wannan jijiyar laka din. In ko kin san wannan, to tsaya daidaita. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban suran ku, baya duban yaya kike, a'a, iyakan abin da Allah ke duba zuciya da aiki. Allah ka gyara mana zukatanmu, da fatan Allah shi mana jagora. Sai mu tsaya a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sati da ya wuce ko wancan satin, kamar yadda na faɗa, mun fara karatu cikin Kitabul Kaba'ir ƙarfe 2:30 a can masallacin Mazan Gudu zuwa ƙarfe 3:30, mun tashi awa ɗaya. Sannan kamar yadda na faɗa, littafai biyu ne, Kitabul Kaba'ir sannan Muhimmatu Tauhid. Muhimmatu Tauhid din ba a samun ta nan, mun bayar a buga. Amma ɗazu an mun waya, an buga ƙwara ɗaya rak, an zo da ita. To na mai rabo ne in Allah ya kai mu, amma dai ƙwaya ɗaya aka buga. Ina son in duba samfur ɗinta, in nuna samfur ɗinta a wajen yau, kuma da idan Allah yau za mu fara karanta ta insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.